Namiji ba kowa bane face mugu, azzalimi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki har kika tsane shi?
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki mijin.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kun fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana caramta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wake idan na baki damar, me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na bane.
Ba haka bane Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a sai huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, bada umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me yasa kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Bana buƙatar ko sisi a hannunka. Ka aure ni ka bani kulawa shine abin da nake so. Idan kuma ba za ka aure ni ba, sai na kai ka wajen hukuma sun bi min haƙƙina.
Wace irin ƙara kuma wani zancen hukuma tsakanin ni da ke? Dan Allah dan Annabi, har da ƙara yanzu? Ƙara fa kike magana. Dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri, kin san ina son ki.
So ne yasa na ce ka aure ni. Ka yi shiru. Tunanin me kake yi? To idan ba za ka ɗau mataki ba, ni na san matakin da zan ɗauka.
Ba Amira, ke Amira, wai me isa kike san sai kin ƙure ni? Gida ne ba na so a samu matsala. Ke kina ɗaga murya kina irin wannan, ba na so a samu matsala. Kuma kina ta magana aure aure. Ta yaya za mu yi aure da ke dan Allah, dan girman Allah da ciki? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba aure da ciki.
Tukunna ma in tambaye ka, ka taɓa gani an yi auren samun ciki? Ko kuma ni abin da muka yi da ni da kai ba aure ba ne? Idan har ba za ka aure ni ka bani kulawa ba, ni wannan shine kwanciyar hankali na. Idan ba haka ba, wallahi ni na san matakin da zan ɗauka a kanka.
Kamar ya?
Wallahi baka isa ba. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Ka cuce ni ka rabu da ni?
Me haka kike?
Ƙaryanka!
Baki san ke mace bace? Za ki zubar da mutuncin kanki da mutuncin iyayenki. Sake ni, me yasa kike irin wannan?
Ƙaryanka, wallahi sai na tona maka asiri ko ka san yadda za ka yi da ni. Ai ba ni kaɗai bace a ciki.
Me yasa kike irin wannan? Eh, ke fa mace ce ba.
Dama ke ce?
Na yi miki kama da wata ne ko kuma idanunki ba sa aiki ne?
Kin ga ƙawata, yau ba ranar faɗa ba ne, zo mu je daga waje. Bilkisu, kin ga waje na ta zo mu yi faɗa, amma ba za mu yi ba. Bari in ja ta waje in ji menene ya kawo ta.
Dan Allah malama ki saka. Ni fa kaina ya kulle.
Kanki ya kulle. Kin gani a gidansa tare da matarsa ko? To ai ni ma tun da na shiga gidansa har yanzu kaina nawa a kulle yake.
Wannan wani irin zancen rainin hankali ne? Kina nufin ba ke ce matarsa ba?
Ba ni bace matarsa, ni ma yau ne na san wace ce matarsa.
Amma baki bari na kwata haƙƙina da ya min ba, ciki fa ya min.
Ke ma yayi miki?
Ke ma yi miki?
Ni ma yayi mun. Ba ma wannan ba. Ina jin tsoron gidanmu. Idan iyayena suka san halin da nake ciki, za su iya kashe ni.
Ni ma haka abin yake damuna. Ni ma a gidan yayana nake. Kuma wallahi idan ya san halin da ake ciki zai iya kashe ni don muguwar zuciya ne da shi. Mu koma mu sanar da matarsa don za ta iya ɗaukan wani matakin.
A'a, a'a, ki yi haƙuri, mu ƙyale ta. Wallahi bata san komai ba. Ni ban ma taɓa ganin irin matarsa ba. Ba ta da damuwa. Tun a makaranta ta fita daban a cikinmu. Wallahi da niyyar rashin mutunci na shiga gidan, amma muna haɗa ido da ita ko ta kansa ma ban yi ba. Har na fito gidan na zo na ganki tare da shi. Ki yi haƙuri.
Ni ma wani abokinsa ne ya bani satar amsa. Ya faɗa min cewa ya yi aure. Shi ne na zo da niyyar ritsa shi sai ya aure ni. Don a halin da nake ciki idan ba shi zai aure ni ba babu wanda zai aure ni.
Ke ko me ya kai ki sha'awan auren ɗan iska irin Nazifi? Ai gwara ki samu tsoho ki lallaɓa ya aure ki, ki je ki rufa kanki asiri saboda yanzu kin gama yawo.
Ai ni yanzu a halin da nake ciki zuwa zan yi in zub da cikin da yake jikina in zamo sabuwa gal. Ni ba zan aure saurayin ma da ya taɓa aure ba, saurayi sabo gal zan aura, ballantana ma aure tsoho.
To ni dai zan tafi na nemi mafita. Idan na samu shikenan, idan kuma ban samu ba zan nemi wani na jona mai cikin nan na ce shi ya mun tunda ni na jawo wa kaina.
To ai ni gara ni ba zan iya yi wani sharri ba sai dai na yi wa kaina domin ni ce a ciki, idan na faɗa kaina, idan na cinye ma kaina ne.
To yanzu menene mafitar mu? Menene mafitan cikin namu? Tunda mun san a jikin mutum ɗaya muka samo shi.
Ni dai zan je na cire.
Ke mutuwa fa ake yi, kuma ni nawa ya kai wata 7. Gaskiya ba zan iya ba.
Ni ya kai taran, amma ba zan haife shi ba. Idan ma na haife shi, zaune shi zan yi.
Amira, ba ni wayar ki in sa miki namba ta. In na koma gida na natsu, sai mu yi magana mu ga wani mataki ya kamata mu ɗauka a kansa.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta. Baiwar Allah, wa zai ga.
Akwai abin da ke shirin faruwa a cikin gidan nan, amma ban san menene shi ba.
Wannan wani irin abu ne wanda kike zaton faruwarsa a cikin gidana?
Babu komai, kawai zato nake. Ka san an ce zato zunubi ko da ya kasance gaskiya.
Me kike zato, Bilkisu? Ya kamata ki min bayani yadda zan fuskance ki.
Babu komai, ai maganar ta wuce. Kawai dai akwai abin da nake son in tambaya ne.
Tambayi, ina sauraron ki.
Na fito, na ga kuna magana da wata. A fuskarta, na ga akwai alamun tambaya, amma shiru ne kawai, ban ce komai ba. Da ta shigo kuwa, tana bani wani labari da ya dangance ta. Amma na bata shawara.
Wani labari ta baki? Faɗa min, Bilkisu.
Ba ka da alaƙa da labarin. Wannan sirrinta ne. Ka bari in kai ka inda nake so in kai ka. Bacin mun fito, na sake ganin ka da wata. Amma alamu sun nuna mu gurinka ta zo. Mun tsaya muna jiran mu ga abin da zai faru. Sai na ga Siyama ta nuna ta santa.
Kinga, ni fa bana son wasu kwane-kwane. Ki fito kawai ki faɗa abin da kike so ki faɗa.
Kaga, ni fa ba so nake in ɓata maka rai ba. Na san komai. Kawai dai bana son tashin tashina ne, shi sa kawai na ƙyale ka. Amma ina da hanyar da zan ji komai.
Kinga, kina ji na? Ki faɗa min kawai me kika gani. Ni ba na son irin wannan maganganun na rainin wayo da rainin hankali. Ko ke ma kin fara yadda da irin mutanen nan, 'yan matan nan na banza na gari masu yin ƙarya da ƙarairayi domin su kashe wa mutum aure? Eh? Ki faɗa min yanzu. Ko kuma wallahi tallahi in ɗauki mataki mai ruɗe zuciya. Na dai gaya miki.
Wani irin mataki za ka ɗauka wanda ban tsoro? Kai da ka ɗauki matakin kashe 'yarka. Don haka babu wani abin da za ka yi. Wallahi ya bani tsoro. Ka tsaya ka natsu, ka tattauna maganganuna a cikin zuciyarka. Kai da kanka za ka gane abin da nake faɗa maka.
Wato Bilkisu, sun fara hure miki kunne ko? Sun fara koya miki sa'in sa da ni, ina faɗa kina faɗa. To bari ki ji in gaya miki, na rantse da Allah, na rantse da Allah zan kore ki daga nan gidan. Ga mata nan a gari buhu-buhu wanda mutum zai iya aure. Ke bari ki ji in gaya miki, ko da ma a ce za ki zauna a gida, ni an bani ikon in ƙaro mata guda huɗu in kawo su. Halak ne.
Ko da akwai su kuwa, ba kalar Bilkisu ba ne. In kuma akwai su, me yasa kake ɓoyewa ba ka son su zo gidanka? Ƙwarya ta gari, abokin bulminta baya ɓuya. Amma ka sani, 'yan matan da zaka aura, ina mai baka shawara ka nemi inda zaka kai su, amma ba cikin gidan nan ba, saboda wannan cikin gidan 'yata ne. Saboda haka baka da komai a cikin rayuwarta, don haka babu kai babu ita.
Wato idan na fuskance ki dan kin ga mama ta mallaka wa yarinyar nan gidan nan shine kike abin da ke gani. To wallahi tallahi da ke da yarinyar duk ba ku ishe ni gani ba. Idan na ga dama zan kulle nan gidan in fita, ba kuma wanda ya isa wani abu.
Na yarda da hakan, amma kai ma ka sani akwai na gaba da kai. Idan ka gagare ni, ita baka gagare ta ba. Duk da ita ma ɗin baka jin maganarta. Da kana ji, duk da ba za mu tsaya muna wa'innan maganganun ba.
Ke Bilkisu, ba fa tsoron ki nake ji ba. Ina ƙyale ki ne kawai dan ina son ki. Ita ma mama da kike magana a ciki cewa in an mata magana ina ɗaga ƙafa ne kawai saboda ina gudun ɓacin ranta ko kuma baki na magana.
Nazifi, ina ƙoƙarin baka shawara ka gyara gobanka saboda jiyan ma ba ta yi maka kyau ba.
Duk ranar da kika sake kika fita daga raina, daga ranar wallahi tallahi zaki gane kalata.
Allah sarki Nazifi, ai da kana so na, da ka so abin da na haifa a cikina. Amma ko da yake yanzu na fara gano dalilin da na isa baka son ya mace.
Kada ki sake ki sauya min alƙiblata. Kada kuma ki raina min hankali. Duk abin da nake yi na san me nake yi.
Kada ki bujuro min da abin da zai zo ya rikita ni ko kuma ya zo ya kawo min matsala a cikin rayuwata. Bari ki jin gaya miki, yar take kuma bana ƙaunarta. Bana ƙaunarta kuma bana so na zauna da ita. Wannan shine stake ɗina.
Na ji ‘yata, zan riƙe ta. Allah ya raya min ita. Amma ka sani, duk abin da kake yi na sani, kuma zan sanar da waɗanda ba su sani ba.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su ga.
Bello, abin da nake so ka gane, bawan Allah nan aure yayi, ko matar da ya aura ba kalarsa bace. Saboda haka duk abin da zaka yi ka kwantar mai da hankali, ina ganin abin da ya kamata kenan kai, domin mu samu mu taimaki rayuwar shi ya dawo kan tafarki.
Ado, ni fa babu ruwana fa. Duk yadda ya kamata a ce kayi wa wannan mutumin don ya sauya, ya ƙi ya sauya, bayan ma da wulaƙanci da ya biyo baya ya maka. Amma shi ne kake so in ɗaga masa ƙafa? Wallahi tallahi ba zan ɗaga masa ƙafa ba. Illa ma yanzu na fara binciko 'yan matan da ya lallata, ɗaiɗai da ɗaiɗai zan riƙa ɗaukansu ina kai su gidansa.
Amma Bello, ina so ka sani, Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu ne dan ya jarraba mu, ya jarraba imanin mu. Kuma babu irin jarabtar da baya mana muna jurewa. Me yasa ba za ka yi haƙuri ka jure irin wannan jarabawar da ka tsinci kanka a tattare da abokin rayuwarka ba? Wannan bawan Allah, zafin da ka ɗauka a kansa ina so ka sauke. Ko da shi bai kyautata mana ba, ya kamata a matsayin mu na musulmai masu imani mu mu kyautata masa. Me bi sanadiyar kyautata mai da muka yi, Allah ya sa ya dawo hanya.
Zan iya yafe kowa a rayuwata, amma ba zan taɓa iya yafe wa Nazifi ba. A daɗin ma da ka ga haka, maganganunka ne da ka yi su suka sa har zuciyata ma ta yi sanyi ka ga na haƙura. Amma a yanzu dai maganganunka babu inda za su je. Idan ba gani ne na saka shi cikin tashin hankali ba, ya rasa yanda zai yi. Gaskiya rayuwata ba za ta taɓa yin daɗi ba.
Ya subhanallah. To kaga mahaifiyarsa ce take kira ba.
Kaga? Sai mu je ka faɗa mata duk abin da ya yi, domin ta samu ta yi masa faɗa, ko kuma ma ta tsine masa ya bugari, kowa ma ya san me yake aikatawa a rayuwa.
Haba Bello, wai kai wani irin mara imani ne haka? Eh, wai shin me Nazifi ya maka ne da ka ɗauke shi da zafi haka? Haba, kamar ba musulmi ba. Hello, mama, ina kwana?
Lafiya kalau Ado. Na ce ka zo baka zo ba.
Wallahi mama ban samu lokaci ba ne wallahi, na ɗan yi busy kwana biyu. Yanzu ma magana da muke da ke yanzu nan na daga aiki.
To za ka iya zuwa ɗin ne ko kuma yi magana a waya?
To mama, ina ganin idan abin ojen ne, tunda yanzu gashi muna magana, mu yi magana a waya mana.
Abokinka Ado na kasa gane inda ya nufa. Wai har yanzu yana shaye-shaye ne?
Wallahi mama kinga kwana biyu Nazifi baya kula ne, baya nema na. Ban san mene masa ba wallahi.
Haba Ado, me ya faru tsakaninku haka?
Wallahi mama ba ni ba ne, shine baya son haɗuwa da ni. Saboda har kullum muka haɗu ina ba shi shawara ta gari, kuma kin san mutum in kana gaya mai gaskiya. Wannan dalilin shine yasa baya son mu haɗu.
Ka ga Ado, zan kira ka. Dole sai ka zo mun zauna, ka taimake ni, ka shiga lamarin Nazifi.
To shikenan mama, shikenan. In Allah ya tunda kin yi magana zan samu zan bullo. Zan bullo.
Ka gani ba? Wadda ta haife shi uwarsa mamansa ma bai batta ba, bale kai kana wahalar da kanka a kansa.
Kaga Bello, Nazifi dai abokinmu ne. Ka yi haƙuri. Abinda nake gaya ma, mu bashi last chance. Maybe zai gyara halinsa.
Za ka gane kuwa? Ba za fa ka gane ba fa. Amma ni na gane, ni yanzu na riga na bashi last chance. Idan bango chance ne na gama bashi, kama sani. Yi.
Hajiya Batula. Na'am. Yanzu ne za mu fara bincike. Har sai mun gano matsalan da zai addabi 'yata.
Gaskiya ne, Hajiya Binta. Ai na riga na gama aiki. Na riga na gama shirya binciken da zan yi. Kin san Allah, idan har na bincika na samu matsalar da za ta razana rayuwar Bilkisu da yarta. Kin san Allah, kashe auren nan za a yi. Inda ba shi da kiɗan autan nan maza a duniya ba.
Kina ga haka shi zai fi?
Shi ne ba mana. To bari ki jin gaya miki, Hajiya Dela munafuka ce, sannan kuma maciya amana ce, mai zaba cikin aminci ce. Wato kenan ɗanta idan yana da ciwo ba za ta gaya mana ba, haka za a laftawa 'yan mu ciwo a ban mu da wahala.
Hajiya Tela ta cuce ni. Ban taɓa ɗaukanta a matsayin ƙawa ba.
Na ɗauke ta ne a matsayin 'yar uwa, har na ɗauki 'yana na bata. Ba tare da na yi bincike ba.
Ai na gaya miki na riga na gama shirya bincike na. Idan Allah ya da kin ga binciken nan guda huɗu haka zan je in yi akan Nazifi. Kin ga na farko zan bincika ina ne gurin aikin su. Na biyu zan binciki abokansa da yake mu'amala da su domin ta nan zaka gane waye shi. Sannan kuma na uku zan binciki gidan da yake zama. Na huɗu zan binciki mahaifiyarsa domin wani abin ana sha gurin mahaifiya.
Ƙwarai.
In baki sani ba.
Hajiya Batula. Dan Allah. Wannan zancen kar ki sake ki bari Bilkisu ta ji shi.
Idan Allah ya da bazan ga Bilkisu ba saboda izan yaran na kirgirshin soyayya ta ma ya kai ta ji da faɗa mishi kuma aikin mu ya lalace. Kai jama'a, in baka mutu ba baka gama ganin duniya ba. Wani abun kamar a fim haka za ta ga an yi shi.
Wallahi Hajiya Batula, a kullun zuciya na baya kwanciya. Ina cikin wani matsala.
Muna cikin matsala ne ko? Kwanciyar hankalinki ai ta ce tawa.
Haka ne.
Allah isa dai madaci.
Amin. Kai.
Abu kamar a fim, kamar a mafarki da ma almara.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai ga.
Hello Hajiya. Dan Allah Hajiya, wai menene ake so a raba ni da ita ne?
Duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar
To Hajiya, in Allah yadda ba zan sake ba.
Kowa ya san mai tarbiyya ce.
Zan sake ba Hajiya, Allah ya
Ya mace yaya ce kuma kanwa ce.
Bilkisu. Ina zaki je ne? Ban gaya miki cewa ba zan rabu da ke ba. Babu inda zaki je, muna tare da ke. Wallahi mai raba mu da ke sai mutuwa.
Zan ba maka gidanka ne, kuma ba zan sake zama da kai ba. Ban san kai butuli ba ne.
Bilkisu, me kike gaya magana haka kike zagi na? Eh?
Ni ba zan zage ka ba, saboda kai mijina ne. Amma idan ka yi zargin na zage ka, kai haƙuri.
Ina son ki Bilkisu. Ba zan taɓa yin rayuwa babu ke ba. Komai da kika gani ya faru a rayuwa na is past. Wallahi talla am a complete change guy yanzu da ke gani na. A cikin kundina na yanzu ban yi butulci da ke ba. Ina adawa da duk abin da zai raba ni da ke.
Yau kuma rabuwan mu ta zo. Ba zan taɓa rayuwa cikin wannan halin naka ba. Dole sai ka rabu da ni.
Sai me? Sai me idan kin tafi? Da ke kaɗai zan iya rayuwa?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya mace mun san lallai ummi ce.
Bilkisu, Nazifi, har yanzu magana yarinyar nan bata kare ba daman?
Hajiya mari na yi saboda na faɗa mishi gaskiya.
Kuma na ba ta haƙuri ba.
In ji mai ciwon haƙori. Nazifi, wannan abin da kake aikatawa zubarwa da Hajiya mutunci kake in baka sani ba, domin Hajiya tana da mutunci a idonmu. Haba Nazifi, ta za ka haifi ya a cikinka, jininka kuma ka ƙita? Son uwa shine son iya in baka sani ba a gaya maka.
Haba Nazifi, yanzu ko wannan kukan da yarinyar take yi bai isa ka ishara ba? Ai ka tausaya mata ko dan haka ko? Kai.
Ni dai na faɗa, magana ta ƙare. Babu wata matsala da za ta ƙara biyo baya.
Wannan maganar ya faɗe ta tafi sau dubu. A gabanku sai ya ce komai ya wuce, amma ba haka ba ne.
Gaskiya ya kamata mu gaskata komai ya wuce daga yanzu.
Ni fa ba zan taɓa yadda da maganar wannan yarinyar ba. Ba zan taɓa yadda da wannan yarinyar ba. Kuma in aka yi fushin ɗina, gaskiya dole ni zan sake sabon tsari. Ko so kuke in ce lalle lalle wannan ba 'yata bace, ba za ta zauna min a gida ba? Gaskiya ni an kai ni bango.
To yanzu menene matsayin matarka kuma a wajenka?
Yanzu tana nan a matsayin matata, ni ina son ta.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai
Eh to, shi ma abokinmu ne Hajiya, kawai dai bai cika bin mu ko ina bane, saboda shi irin mutanen nan ne hasalallu, abu kaɗan sai ya hasala. Shi yasa ban ma taɓa zuwa nan da shi ba. Amma abokinmu ne.
Amma me yasa zai mana haka? Yanzu shi kenan Bilkisu ta gane komai kenan?
A'a, ba na jin ta san wani abu. Kawai abin da nake da tabbaci akai shine 'yan matan gabaki ɗayansu ba wacce bata shiga gidan ba, duk sun shiga gidan.
Wayyo Allah. Yanzu shi kenan komai ya lalace. Amma wannan me yasa zai mana haka? Yanzu yana ina? Ka kira min shi, ina so in gan shi.
To gaskiya dai yanzu ban da takamaimai cewar Bello yana ina, amma ina ganin kamar ko za a iya samun sa a gida. Yanzu kina ganin in kirawo miki shine a waya ko in je in taho miki da shi ku yi magana da shi baki da baki?
Zan so hakan in dai yana nan. Yanzu ka kira min shi saboda ina so za mu yi maganganu da shi masu tarin yawa.
Okay. To ba damuwa Hajiya, bari in je in duba gidan nasu.
To.
Yawwa, insha Allah bari in duba nasu.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun